Sai ka dubi yadda al'ummar mu take rayuwa. Sai matsala ya taso, sai a ce to akwai mai fashin baki da za a gayyata a gidan rediyo ko TV, zai zo yi fashin baki. In kana sauraron bayanin ƙasar, sai kaga inda mai fashin bakin yayi daban, inda ƙasar ta yi daban. Shi ma mai fashin bakin yana so a mai fashin baki. Ai ƙasar, ka kalli ƙasar, ka kalli future na ƙasar. Duk wadda zai kalli ƙasarmu da hangen nesa, ya kalli abin da zai je ya dawo, ƙasar akwai abin tsoro. Ita fa ƙasarmu, matsalar ƙasar shine hanyar cin abincin ƙasar. Matsalar ƙasar shine hanyar samun kuɗi a ƙasan. Ka gani? Lalacewan ilimi, lalacewan ilimi shine hanyar samun kuɗin masu makarantun private. Idan makarantun gwamnati sun gyaru, waɗannan mutane ba su da abinci. Waɗannan mutane masu private kuma, wallahi ƙarfin da suke da shi, ba komishina ba ko minista ne bai isa ya sha gabansu ba. Wannan matsalar ilimin shine hanyar samun abincinsu. Duk ran da ilimi ya gyaru, sun samu matsala. Idan aka shiga matsalan fetur, shine hanyar samun kuɗin masu harkan fetur. Yau idan aka samu scarce na fetur a ƙasan nan, mutum ɗaya zai samu kuɗi a sati 2, kuɗin da in a gidan mai ne a je a latsa a sai da mai ɗin, Allah sai ya shekara bai samu kuɗin da zai samu a sati 2n nan ba. Saboda haka matsalar mai ɗin shi shine kasuwarsa. Matsalar wuta shine hanyar cin abincinsu. Matsalar tsaron shine hanyar samun kuɗin masu tsaron. Wannan ita ce gaskiya. Waɗannan masu harkan fetur kuma, waɗannan masu harkan fetur kuma, wallahi ba ministan fetur ba ko shugaban ƙasa ya sha gabansu sai yayi da gaske. Saboda haka matsalar mu ita ce hanyar samun kuɗinmu. Saboda haka matsalar ba za ta ƙare ba, domin ana samun kuɗi a jikinta. Yanzu ka san kuɗin da ake samu a corona? Haka ne, haka ne. Ba gaskiya ba ne? Da gaske ne. Waɗansu sanadiyar hanyar arzikinsu harkan corona. Wannan shi ne. So ashe in ka kalli wannan ita ce rayuwar ƙasar mu, to ka faɗi yaushe ƙasar za ta gyaru. Mu da ake so mu haɗa kuɗi, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu gyara ƙasan, sai ta zama matsalar ƙasan nan ne hanyar samun abincinmu. Za a gama? Waye ne? Haka ne. Saboda haka dole sai mun ji tsoron Allah, sai mun dubi 'ya'yanmu da jikokinmu, sai mun dubi addininmu. Idan ka ce abincin da za ka ci yau shine makoma, za a ritsa da 'ya'yanka da jikokinka gobe ko jibi. Saboda haka mu ne matsalar ƙasarmu, kuma kar ka ɗauka akwai wadda wai ya fita. Mu ne matsalar ƙasarmu, mu ne matsalar ƙasarmu. Saboda haka kowa ya gyara, ya gyara. Jami'an tsaro su ji tsoron Allah, masu harkar ilimi su ji tsoron Allah, harkar wuta, harkar ofis, harkar kasuwa. Yanzu fa masu masara suna nan a jibge da masara, suna jira ta fara yankewa. Wani ya sayo ta 7,000 7,000, 8,000 8,000, jira yake yi abun a shiga matsalar masaran ya fara sai da ita 17,000. Saboda haka yankewar masara a ƙasansa shi shine hanyar arzikinsa. Saboda haka matsalar ƙasan ita ce hanyar cin abincin ƙasan. To waye zai bar hanyarsa ta toshe? Haka ne, haka ne. To kai inda za ka gane matsalar da ganganci, yau za ka samu malami, malami, malami yana koyarwa a makarantar gwamnati, sai ka samu bai wuce sau uku yake zuwa a wata ba. Ana bashi albashin naira 50,000. Idan ya zo makaranta na na ɗauke shi, zan bashi 15,000 ne a wata, amma bai isa ya zo sau shida ba, dole ya zo sau bakwai. Kuma ya yadda zai zo. Nan ana bashi 15,000, dole ya kiyaye ka'ida. Yau fa ba a isa a je a yi quiz A cikin gari na makarantun sakandare ba makarantar gwamnati ta je ta shiga bata isa ba. Kuma fa malaman gwamnatin su suke karantar da private din. Aljanu ne su suke karantar da na private din? Me yasa wayannan makarantun private suke zuwa su ci jarrabawa bayan waɗannan malaman su ne malaman makarantun gwamnatin? To saboda na gwamnatin da gangan ake mishi a lalata shi saboda wannan ta ci kasuwa. Kuma abin kunya, na gwamnatin ana bashi albashin 50,000 ko 60,000, nan kuma zai zo ana bashi 15,000 ko 20,000, amma aikin da yake ninnika a na 20,000 din ya yi ukun wadda yake yi a na gwamnatin. Shi yana cikin masu kashe ƙasa ko baya ciki? Duk yaranka da ka ji duk muke kai yaran mu private schools je su yi karatu, su yi karatun nan, malaman gwamnatin su ne malaman su a private din. Su ne malaman gwamnatin, su ne malaman su a private din. In ya je private din yanzu za su koya mai turanci kuma a 20,000, na gwamnatin kuma ba za su koya mishi ba. Mu ne matsalar mu. Haka abin yake a constituency na malamai, haka abin yake a constituency na kowa. Saboda haka matsalar mu ce, ka daina nuna wani kana cewa wai matsalar wani ne. Matsalar mu ce, matsalar mu.